العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi, 7 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 27 ga watan Bature shekara ta 1998, dan ci gaba da karatun Kitabut Tauhid. Babin da muka tsaya a baya, mun tsaya akan babu ma ja a fi sihiri. Ƙarshen babin da muka tsaya a kansa kenan, babin da yake magana kan abin da ya zo na nassi game da hukuncin sihiri. A baya ko mun yi bayanin cewa shi abin da ake nufi da sihiri shine dukkan abin da sababinsa ya ɓoyu, sai dai a ga tasirinsa a zahiri. To kuma yau babin da za mu shiga ciki, babu bayani shay'in min anwa'i sihiri. Da Allah ma surutu nan, da Allah ku shiru. Babu bayani shay'in min anwa'i sihiri. Wannan babi ne da yake magana dangane da bayyana wani abu daga cikin nau'ikan sihiri, waɗansu kala-kala da samfuri na sihiri. Qala Ahmad: حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا عوف عن حيان بن العلاء قال حدثنا قطن بن قبيصة عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال. ليتي قال أحمد yana nufin Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan ya koro sanadi har ya zuwa ga Qatan ibn Qabisa an abihi, shi kuma ya ji daga babansa, annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, shi mahaifin nasa ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: innal iyafata wat-tarqa wat-tiyarata min al-jibti. Innal iyafata wat-tarqa wat-tiyarata min al-jibti. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innal iyafata, lalle zaburar da tsuntsaye, wattarqa, da bugun ƙasa, wattiyarata, da camfi, min aljibti, dukkaninsu suna daga cikin sihiri. Zaburar da tsuntsaye da bugun ƙasa ko zane akan ƙasa da kuma camfi yana daga cikin sihiri. Qala Auf, Auf ke cewa al'iyafatu zajru tsairi, abin da ake nufi da al'iyafa shine korar tsuntsaye. Wato da zaka zauna da na ji daɗi ƙwarai da gaske. Al'iyafatu min wato zajru tsairi shine zaburar da tsuntsaye. To asalin zaburar da tsuntsaye kala kala ne, ba kowane zaburar da tsuntsu ke zama laifi ba. Akwai tsuntsaye waɗanda ake farauta da su ko a da, wanda ake ba su horo na musamman, ta yadda in an zaburo da su don su kamo wani abu za su fahimta, idan kuma an dakatar da su su tsaya za su fahimta sai su tsaya. To irin wannan zaburar da tsuntsayen da manufar yin farauta, saboda an bai mu tsuntsayen horo na musamman, wannan babu laifi a addini. Amma zaburar da tsuntsaye wanda yake zama laifi, irin wanda Larabawa ke yi a lokacin jahiliya, shine a zaburar da tsuntsu ya tashi don neman sa'a. Yadda al'amarin yake, idan mutum zai wata harka ta kasuwanci ko neman aure ko wani al'amari mai mahimmanci, sai ya zo tsuntsaye suna kan bishiya, sai ya zo ya zaburar da su ta hanyar girgiza reshen bishiyar ko ta hanyar jifan su. Yana tsaye, to yayin da za su tashi ɗin nan, idan sun bi damansa to shikenan tafa'ala, wato sai fatan alkhairi kan wannan abin da ya tasan mai, cewa tsuntsayen sun bi damansa, wannan alama ce ta nasara ta sa'a. Idan sun bi hagun ɗinsa kuma ta sha'ama, to shikenan kuma sai ya yi shi'umci, ma'ana ya ɗauka cewa yin wannan alama ce ta sharri kan abin nan da ya tasan mai. Wannan wata hanya ce ta duba wadda mutanen jahiliya suke amfani da ita, ta yadda tsuntsaye. An fahimta ko? To wannan shine al'iyafa. Wannan attarku kuma shine zane akan kasa. Wani daga cikin masu sharhin Kitabut Tauhid ya ce wallahi ban san yadda ake yin sa ba, amma dai wata hanya ce ta zane akan kasa wadda Laraban jahiliya suke, wadda duba na iya shiga ciki, irin dubar da ake zane akan turbaya dan a hango maka ko a hango miki sa'a kan abin da zaka yi ko zaki. Dan wannan wani yunkuri ne na gane ilimin gaibu, gano alkhairi ko sharri, wanda ba wanda ya sai san wannan sai Allah. Duk wanda ya yi da'awar haka to.
To kaga yayi shirka. Wanda ya gaskata shi kan wannan ya yarda da abin da yake shirka ne. To da haka shi ma wannan wani nau'i ne na sihiri. At-tiyarata kuma shine tamfi. Lafazin at-tiyara asalinsa ismul masdar ne. Akan ce tatayyara fi'il madi, yatatayyaru mudari'i, tatayyuran sai zanto shine masdar. Amma at-tiyara ala wazni fi'ala shine wato ismul masdar ne. To shi abin da ake nufi da tiyara, in za mu fassara shi a Hausa sai mu ce wato ainihin camfi. Malamai na fassara shi a larabcensa, a shari'ance yadda shari'a ta bashi dan a gane shi a nisance shi, shine wato at-tasha'umu bi mar'iyyin aw masmu'in, canfa wani abin ji ko wani abin gani. Abin ji kamar irin wanda suke canfa kukan mujiya, cewa ko wani abu ka tasan mai sai ka tashi da daddare kana sa ran gobe za ka fara abin nan, cikin dare da ka farka ko da asuba sai ka ji kukan mujiya, to alama ce ta rashin sa'a, kaga canfi ne wannan. Idan ka ji kukan zakara to alama ce ta sa'a. In ka ji kukan jaki alama ce ta rashin sa'a. In ka ji kukan hasbiya alama ce ta sa'a. Haka dai canfa wani abin ji ko wani abin gani, kamar mutum ya tasan yin abu, idan ya waye gari da sassafe ya ci karo, farkon wanda zai fara gamuwa da shi a wannan safiya ya zanto makaho ne, sai ce ba sa'a. Kuturu ne, sai ce ba sa'a. Gurgu ne, sai ce ba sa'a. Amma ya tashi da safe ya gamu da mutum wanda yake salimul a'dha, mai lafiyar gabbai, sai ce to alaman sa'a kenan. To canfa abin ji ko abin gani. Haka kuma canfa zamani, kamar waɗanda suke canfa ranar Laraba, kamar waɗanda suke canfa watan Safar. Tun lokacin jahiliya Larabawa na canfa watan Safar. Haka kuma sun kasance suna canfa watan Shawwal, ba su yin aure a cikin watan Shawwal. Har Aisha cikin hadisin Muslim take cewa annabi ya aure ni cikin watan Shawwal, ya kuma tare da ni cikin watan Shawwal, ni ko na fi dukkan wata ƴa mace dacewa da rabauta wajen soyayyar miji, inda abin ba alkhairi da ni zan tabi. Wannan hadisin Muslim kenan. Kaga waɗanda suke canfa zamani kamar Laraba ta farkon wata ko ta ƙarshen wata ko Larabgana ko menene, duk wannan wani nau'i ne na sihiri, bai halatta ba. Ha kuma canfa bigire, ka canfa wani gari, ka ce gari kaza da nake zuwa fatauci wannan ba sa'a, gari kaza shine mai sa'a, gari kaza akwai sa'a, gari kaza ba sa'a, kasuwa kaza akwai sa'a, kasuwa kaza ba sa'a. Wannan ma canfa wannan shi ma nau'i na sihiri, domin ita sa'a ko kishiyarta al'amari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan wani sharri ya same ka, Ubangiji ya kaddara zai same ka. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, da Allah ka riga waye yake ne sai da wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha. Yanzu da na biya taka da na ƙetare wannan jumlar. Illa fi kitabin min qabli an nabraha inna zalika ala Allah yasir. Ba wata musiba da za ta sauka a ƙasa ko ta sauka a kawo nan ku ko mutane, face sai ta kasance rubutacciya a cikin Lauhul Mahfuz, baka isa ka kauce mata ba. Illa fi kitabin min qabli an nabraha inna zalika ala Allah yasir. Wannan dangane da musiba kenan. Ni'ima kuwa, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Dukkan ni'ima daga wurin Allah take. Ashe ba daidai ba ne ka canfa zamani ko ka canfa wani abin ji ko ka canfa wani abin gani. Duk jingina tasiri zuwa ga wannan ɓangare ne daga cikin ɓangaren sihiri, kuma abin da ke kai mutum zuwa ga shirka, abin da ke fitar da mutum daga cikin musulunci idan ya wargi akai. Kun fahimci wannan da kyau? Da haka al'iyafatu dai ya zanto shine zaburar da tsuntsaye, at-tarku kuma zane akan kasa, at-tiyaratu kuma shine canfi. Wannan at-tiyaratu babi zai zo guda akan ta nan gaba, babu ma ja'a fi tatayyur ko kuma at-tayr, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Abin da ya rage shine magana akan at-tarku, zane akan kasa. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa labartawa sahabbai wani annabi da yake yin zane akan ƙasa. Da haka da suka fahimci hanin yin zane akan ƙasa sai suka ce to abin da ka ce fa annabuwa ne yana yin zane akan ƙasa, sai ce dukkan wanda zanen shi ya zama irin nashi to babu laifi. Me wannan hadisin yake nufi? Ba wanda zai yi ya yawancin annabin ya zanen, babu wanda ya sani, abu ne na gaibu, ba za ka iya koyi da shi ba. In har ka samu damar ka yi irin nashi 100% to babu laifi. To ko ba za ka samu irin nashi din ba sai in wahayi ne ya labarta maka, tunda baka yi zamani da shi ba. To kuma annabi bai faɗi irin nashin ba.
Shine sahabbai suka ce wannan, a wato malamai suka ce wannan abu da annabi ya faɗa yana daga cikin rataye abu da abin da ba zai iya yiwuwa ba a koye shi. Wata hanya ce ta koyarwa cewa ba za ku taɓa yin irin nashin ba. Shi yasa ce wanda yake son nashi daidai irin nashi. To kuma in ba za ka yi irin nashi ba fa ya zama mai kenan sauran kuskure kenan. Dan kar a ga wancan hadisi ya dan rikitas. Wattarqu al-khattu yukhattu bil ardi. Abinda ake nufi da attarqu shine zane da ake yi kan kasa, wato dan neman sa'a ta hanyar zanen. Amma zane da za a yi dan fitar da iyaka tsakanin kasa da kasa, tsakanin filin wane da filin wane, tsakanin gonar wane da gonar wane, wannan babu laifi. Amma zane da manufar neman sa'a a yi zane kan turbaya, wannan da nufin yin duba, to ya zama tsafi. Wal jibtu qala al hasan rannatu shaytan. Abinda ko ake nufi da aljibtu, al hasan al Basri ya ce shine rannatu shaytan, kururuwar shaytan, wahayin shaytan. Isnaduhu jayyid. Wannan hadisi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce isnaduhu jayyid, sai dai kuma bincike ya nuna hadisin da'ifi ne, saboda a cikin sanadinsa akwai rawi Hayyan ibn al-Ala. Sun yi saɓani game da sunansa, waɗansu suka ce Hayyan ba tare da za ambaci sunan babansa ba, waɗansu suka ce Hayyan ibn Abil Ala, an gane ko, waɗansu kuma suka ce Hibban, waɗansu suka ce Hayyan ibn Umair. Ittirabin da aka samu wajen sunansa shine ya gadar da da'ifancin hadisin, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Albani ya dogon bayanin su cikin littafin Ghayatul Maram fi takhrij ahadisi al-halal wal haram. Ghayatul Maram fi takhrij ahadith al-halal wal haram, ƙarƙashin hadisi na 299. A taƙaice dai hadisi da'ifi ne ta fuskar riwaya, amma ɗaiɗaikun waɗannan al'amurra da suka zo a cikin hadisin za su iya shiga ƙarƙashin waɗansu ayoyi da waɗansu hadisai kamar yadda sharhin su zai zo nan gaba. Amma a jere yadda suke da wannan sanadin, sanadin hadisin da'ifi ne. An fahimta ko? Wali Abi Dawud wa Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahihihi al-Musnad minhu. Haka kuma Abu Dawud da Imam Nasa'i da Ibn Hayyan ko Ibn Hibban kai fi sahihihi, wato wannan hadisi ya zo. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man iktabasa shu'batan min an-nujum faqad iktabasa shu'batan min as-sihri zada ma zad. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Ibn Abbas, shine Abdullah ibn Abbas, Allah shi kare da a gare shi, shi da mahaifinsa. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce man iqtabasa shu'batan min an-nujum faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr. Yace man iqtabasa shu'batan min an-nujum, dukkan wanda ya koyi wani ɓangare min an-nujum na ilimin taurari, faqad iqtabasa shu'batan min as-sihri, tabbas ya koyi wani ɓangare na ilimin sihiri, ilimin tsafi. Zada ma zada, zada ma zada, abin nufi zada zai ƙara koyan sihiri ɗin ma zada, matuƙar ya ci gaba da koyan ilimin taurari, gwargwadon abin da ya koya, gwargwadon yadda ya koyi sihiri. In yayi da yawa to ya koyi sihiri da yawa, in yayi kaɗan yayi sihiri kaɗan, in yayi tsaka-tsaki yayi sihiri tsaka-tsaki. Shine zada ma zada, zada fi ta'allumi sihiri ma zada fi ta'allumi ilmin nujum, shine ma'anar hadisin, ma'ana zada ma zada kenan. Wani hadisi malai ce rawahu Abu Dawud wa isnaduhu sahihun. Imam Abu Dawud ya rawaito shi, sanadinsa kuma sahihi ne. Haka kuma Ibn Majah ya rawaito shi a cikin Sunan, haka Imam Ahmad ibn Hanbal, hadisi ne dai sahihi. To abin da wannan hadisi ke koyarwa, wato hadarin da ke tattare cikin koyan ilimin taurari. To amma ilimin taurari malamai sun kasa shi gida biyu. Akwai ilimin taurari da nufin gane wani tauraro ne nasara ke cikinsa ko sa'a ke cikinsa, kamar yadda mutanen jahiliya suke yi, wanda suka raba ma kansu arzuka ko su yi ma kansu zaton sharri gwargwadon gudanar taurari. Za a ce wane ai an haife shi ne wata na kaza ga watan kaza, a daidai wannan lokacin tauraro iri kaza ya fito, to duk abin da ya faru ko bayan fitowar tauraro iri kaza, irin wannan abin alama ce ta alkhairi. Don haka alama ce ta cewa wannan yaro dan arziki ne, alama ce ta cewa wannan yaro Zai rabauta ko bayan girmansa dan an haife shi lokacin tauraro na wuri kaza ko lokacin tauraro kaza ya fito. To sai su jingina wannan tasiri na arzikin wannan yaro zuwa ga me? Zuwa ga tauraro. Idan kuma aka haife shi a lokacin fitowar wani tauraron daban daga cikin tauraron da suke canfawa, sai su ce to wannan alama ce kuma ta taɓewa. To wannan abu annabi ya rushe shi tun lokacin rayuwarsa. Lokacin da ya zo a shekaran da ya zo sulhul hudaybiya, ya shiryo umara bai samu zuwa ba, aka tsaya a hudaybiya. A wani dare aka yi ruwan sama, annabi ya tashi da asuba bayan ya yi wa sahabbai sallah, ruwa mamakon ruwan sama da aka yi a wannan dare, sai annabi ya ribaci wannan lokaci don rusa wancan aƙida. Yace Ubangiji ta'ala ya ce asbaha ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, bayina sun wayi gari gida biyu, da mai kafirce mun da mai imani da ni. Sai ce wanda yake mai imani din, man qala mutirna, wato wanda ya kafirce din, man qala mutirna bi nau'i kaza aw bi nau'i kaza fa huwa mu'minun bil kawakib wa kafirun billahi ta'ala. Dukkan wanda ya ce ai an yi mana ruwa ne dan kasancewar mun fado cikin tauraro kaza, dan tauraro kaza da ya kunno kai shine sanadiyar ruwan sama, ya ce to wannan yayi imani da taurari, ya kafirce mu Allah. Amma wanda ya ce an yi ruwa domin Allah ya ga dama, wannan yayi imani da Allah, ya kafirce mu taurari. Sai annabi ya rusa wannan aqida a cikin wannan hadisi nashi. Haka annabi ke ribantar lokaci wajen yin wa'azi, ya ribaci munasabat da wani abu ya faru da dumudumin sa sai ya shigar da abin da yake so ya shigar na koyaswa. A taƙaice dai jingina mu tauraro tasirin abu, ko a ce idan an ga tauraro iri kaza ya gitta to babu alheri, idan tauraro kuma iri kaza ya gitta wato akwai alkhairi. To duk wannan shine abin da ake nufi da koyon ilimin taurari da ke kunshe da koyar da tsafi kenan. To irin wannan tsafi ne, duba ce, rufa'ida ne, bokanci ne, da dukkan abin da dai Allah ya haramta. Duk wanda ya amfani da taurari ta irin wannan hanyoyin, to alal hakika ya koyi wani nau'i daga cikin nau'ikan sihiri. Ba a jingina wa tauraro tasiri, ba ya da iko. Kaga tauraro wani kaukab ne ƙarami, bai kai girman wata ba ko bai kuma kai girman rana ba. To ko da rana da wata ba su da tasiri, ballantana tauraro. Don haka lokacin da Ibrahim alaihi salam dan manzo sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, waɗansu suka rinka raɗe raɗin cewa wannan lokaci ya dace da an samu kusufin rana, shine dushewan haskenta. Sai waɗansu suka rinka raɗe raɗin cewa don saboda mutuwar Ibrahim ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yi wa al'umma bayani, inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi ta'ala la tankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, alamu ne da ke nuna samuwar Ubangiji din. Dan samuwar su zai saka gane lalle akwai wanda ya yi su, dan ba su suka yi kansu da kansu ba. Da haka hasken su baya dishewa dan an haifi wani ko dan wani ya mutu. Saboda haka ashe dukkan waɗannan kawakib da muke gani a sama ayoyi ne na samuwar Ubangiji, su ba su da tasirin komai a karan kansu. An fahimci wannan da kyau? To wannan ilimin tauraro na farko kenan, wanda shine wannan hadisi ke magana akai. Amma ilimin tauraro na biyu shine yin izina da taurari dan gane lokuta, dan gane alamar saukar ruwan sama, dan gane alƙibla, dan gane ɓangarori, sasanni, gabas, yamma, kudu da arewa. Wannan larabawa tun a lokacin jahiliyansu, idan ɗimuwa ta kama su da rana, sukan bari dare yayi taurari su fito, har su gane cewa to taurari iri kaza galibi duk inda kaga ya fito daga gabas yake, tauraro iri kaza kuma daga yamma yake, sai su gane hanyar da za su tafi su tafi garin su. Ha kuma lokacin salaf, waɗansu daga cikin sahabbai, tabi'ai da suka gabata, sukan yi izina da fitowar taurari don gane ina ne alƙibla. Idan sun yi tafiya, sun yi makowa, sun kasa gane alƙibla lokacin sallah yayi, sai su yi amfani da taurari don gane ga alƙibla, ga inda Makka take, da a fuskance ta a yi sallah. Haka akan yi izina da tauraro don gane lokacin ruwan sama. Akwai taurarin da ba sa fitowa sai yana dab da wata ɗaya kafin saukar ruwan sama, sai yana dab da kwana 20 kafin saukar ruwan sama, ko kwana 40, ko kwana 5, ko kwana 10. Da zaran sun gansu sai su gane lallai nan da kwana 5 ko 6 ruwa na tafi. Wannan kuma Ubangiji ne ya sa su a matsayin nawami, wato waɗansu al'amurra da suke shiryar da mutane a sama. Da haka Allah ce wa alamatin wa bin najmi hum yahtaduna. To irin wannan ilimin taurarin babu laifi, da shi ne masu sanya kalanda suke amfani, da shi ne waɗanda suke sanya lokutan sallah, cewa ana sa ran rana za ta yi zawali lokaci kaza, Ana sa ran lokacin la'asar zai shigo ƙarfe kaza da minti kaza, ana sa ran lokacin magariba, isha'i, asbahi zai zo lokaci kaza, ana sa ran wannan wata zai kare a rana ta kaza, wata mai kama zai fara a rana ta kaza. Duk wannan da irin wannan ilimin taurarin ake amfani. Irin wannan babu laifi. Har waɗansu malaman fiqihu ma suka ce fardu alal kifaya ne, dole a cikin musulmai a samu wanda suka iya wannan, saboda ko za ku samu kanku a cikin rikicin ruwan sama da damana ta yadda rana bata fito ba, ballantana ku yi izina da ita, ku kalli inuwar ku san ta bar tsakiya a ce azhar ta yi, ku kalli inuwar ku ku ga cewa inuwa ta yi daidai da ku, ku gane me la'asar ta yi. To kun ga ilimin taurari shi zai ba ku dama ku gane cewa tun daga agogo a hannunku lokaci kaza rana ana sa ran shine ya dace da lokacin sallah, wanda a daidai lokacin agogo yana ƙarfe kaza da minti kaza kenan. To sai suka ce ya zama fardu alal kifaya neman ilimin taurari ta irin wannan hanyar. Kuma da irin wannan ilimin taurarin ne ake iya fitar da map na duniya ko map na Afirka ko na Najeriya ko na waɗansu ɓangarori. Galibi ana yin amfani da irin wannan ilimin taurarin. Shi aibin da ke cikin irin wannan da ya gamu da maguzanci na ƙasar Turai a yau, abu ne wanda alama ce Allah ya sa idan kun ga kaza to akwai alamar kaza zai faru. To abin zai zo ya iya ku ga wannan abu ya faru, ku sake ganin shi ya faru, ya maimaitu sau biyar, sau shida, sau bakwai. A na takwas kuna tsammanin zai faru, kuma sai Allah ya karya wannan ka'idar dan wata ganin dama tashi ya nuna gajiyawarku da kamalar mulkinsa. To ya kamata inda musulmai ne suke amfani da wannan ilimin sai su musulantar da shi ilimin, yayin da suka hango cewa gobe lokacin muktarin azhar zai fara ƙarfe 12 da kwata ko da minti 25, sai su ce insha Allahu. Gobe iska za ta taso daga gabas maso kudu ta kuma yi yamma maso arewa, sai su ce insha Allahu. Jibi ana sa ran za a yi ruwan sama, dan saboda alamu sun nuna haka, ga tauraro iri kaza wanda in ka ga ya fito ka yana fitowa ne kafin saukar ruwan sama da sa'a kaza ko rana kaza ko kwanaki kaza, to sai a ce insha Allahu. Inda musulmai ne ke yi sai su yi wannan, amma tunda aka bar ilimin a hannun arna shikenan haka za su fito a gidan talabijin ko a gidan rediyo sai kawai gobe za a yi ruwa, ba abin da ya dame su, jibi za a yi ruwa, shekara mai zuwa rana kaza ga watan kaza za a yi dare biyu, kaza kaza za a yi kaza. To shi yasa sai su faɗa sai kaga ya faru, sai ya rikitar da kai. Wannan baya cin karo da addini. Wani lokacin za ga sun faɗa kuma bai faru din ba, su ce abu kaza zai faru ya faru, wannan dan Allah nuna musu gajiyawar su. Shine amfanin in musulmi ne ke yi sai ce haka muke tsammani, haka alamu suka nuna, insha Allahu, in Allah ya so, in dai ba an samu kuma canji daga wajen Ubangiji ba, in musulmi ne haka ya kamata ya ce. Ina fatan wannan bayani ya gamsar. Da haka wannan hadisi na cewa man iqtabasa shu'batan minan nujumi faqad iqtabasa shu'batan min as-sihri. Duk wanda ya koyi wani ɓangare na ilimin taurari to ya koyi wani ɓangare ne na sihiri, zada ma zada, zai ƙara kotsawa cikin koyon sihiri ma zada, matuƙar ya ci gaba da koyon ilimin taurari ɗin nan. To shine muka ce shine wannan sashi na farko da muka yi magana na yin duba da taurari da sauransu. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi kuma sanadinsa sahihi ne kamar yadda muka riga muka gabatar. Amfanin sanya wannan cikin babu bayani shay'in min anwa'i sihiri dan a nuna yin duba da wannan taurari din wani nau'i ne na sihiri. Koyon ilimin taurari dan yin duba da shi dan gane tauraro kaza na ɗauke da sharri, tauraro kaza na ɗauke da alkhairi, ka rinka fassara wa mutane abin nan su, ka ce wani an haife shi ranar kaza ga watan kaza, a lokacin tauraro kaza na cikin burji kaza, da haka alama ce ta cewa tababbe ne, ko alama ce ta cewa za a yi wani gawurtaccen mai kuɗi ko hamshakin ɗan siyasa. Wannan duk sihiri ne, ƙarerai ne, ma anzalallahu biha min sultan. Tun da ne mutanen jahiliya suke, annabi ya zo yana hana su. وللنسائي من حديث أبي هريرة من عقد عقدة ثم نفس فيها فقد سحر، ومن سحر فقد أشرك، ومن تعلق شيئا وكل إليه. وانا حديثي إمام النسائي يرويته daga cikin hadisin Abu Huraira, ruwayan Abu Huraira, man aqada uqdatan thumma nafasa fiha, duk wanda ya kulla wani kulli sannan yayi tofi a cikin sa, faqad sahara, hakika yayi sihiri. Wa man sahara faqad ashraka, wanda ko yayi sihiri to lalle yayi shirka. Wa man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, wanda ya ratayi da wani abu wajen zai amfanar da shi ko cutar da shi ba Allah ba, wukila ilaihi, za a jingina shi zuwa ga wannan abun ya bashi kariya, ma'ana sai Allah ya fita daga cikin zarafinsa, daga cikin al'amuransa. Wannan hadisi a bisa ga wannan jeri nashi hadisi ne da'ifi. Al-Imam Zahabi ya da'ifanta shi cikin littafin Mizan al-Itidal fi Naqd ar-Rijal, Haka Sheikh Nasiruddin Albani cikin Da'iful Jami, lambar hadisi na 5714. Haka hadisi ne da'ifi. Amma ma'anonin da ke ciki na cewa yin kulli tare da yin tofi a cikin kulli ɗin nan nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri, wannan ya tabbata. Ga ma aya nan cikin suratul Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idza waqab, wa min sharri naffasati fil uqad. An-naffasat waɗanda suke yin tofi fil uqadi cikin kulle-kulle, ma'ana su samu wani zare su rinka yin tofi a ciki. To shine Ibn al-Qayyim ke cewa shi galibi mai sihiri duhun zuciya ne da munin zuciya din sakamakon ba alkhairi a cikinta. To wannan zuciyar sai ta zanto mummunar zuciya mai kunshe da sharri. Yawun da zai fito bakinsa lokacin da yake karanta sunan rauhanai yawu ne mai kulle da sharri da dafi, kuma ya dace da ambatan sunan wani aljan wanda yasta'inu bihi, yake neman agajinsa don cimma manufarsa na yi wa wancan sihiri ko yi wa wani sihiri. Yace to sai sharrin zuciyan nan da sharrin yawon bakinsa ɗin nan da sharrin aljanan da aka kira ɗin nan su haɗu gaba ɗaya su cutar da wanda aka nufata wajen a cutar da shi, mace ko namiji, da ganin daman Allah, bi qadrihi kauni la ash-shar'i, da kaddarawarsa ta kaunu ba lamuncewarsa ta shari'a ba, subhanahu wa ta'ala. To da kaga akwai masu irin wannan sihirin wanda za su rinka kulli a cikin wani ko zare ko a jikin wani ulu ko jikin wata igiya ko jikin wani tsumma, suna kullawa. Idan suka kira sunan aljan din, suka kira, suka kira, zuciyarsu na nufatar wanda ake so a yi wa sharri, zuciyar na kulla aniyar me suke so ya same shi: karayan arziki, bebantaka, kurumtaka, hauka, shan inna, duk tsiyar da zuciyarsu ta kulla musu. Zuciyar na kulla da wannan, harshe na furtar da wannan mummunan yawo, ga kuma sunan aljan da aka kira, sai su kulle irin kullen da ba inda za ka iya kunce shi. Su sake, su sake, sai su sake wani kulli, su sake, sai su sake wani kulli, ko su je su binne a inda mutum zai ketara, ko ƙofar ɗakinsa, ko ƙarƙashin gadonsa, ko a rataya masa ka, ko dai wani wuri inda za a je a binne inda ba zai iya gani ba. Sai Ubangiji ta'ala da kaddarawarsa wannan abin ya samu mutum dan jarrabar bayi, jarrabar shi wancan wanda aka yi wa abin. Allah ya so ya jarrabe shi kenan ta wata cuta ta same shi, ta yiwu ta zanto ita ce sanadiyar kankare zunubansa ya shiga aljanna gobe kiyama, in ya zanto bawa mai haƙuri mai mayar da al'amari zuwa ga Allah. Ta kuma hanyar jarrabar waɗancan, wato su kuma su ga cewa su suke da tasiri, har hali ko Allah ya ce wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah, ba su isa su cutar da wani da sihirin nan ba sai fa in Allah ya lamunce ya ga dama. An fahimta ko? To wannan ganin damar Allah din ita ce ke sa a cutar da wani ko da sihiri ko da waninsa. Da ganin damarsa ne waɗansu annabawan aka kashe su, irin yadda Banu Isra'ila suka rinka yi. Allah ce fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun, sun kareta waɗansu annabawan, waɗansu annabawan kuma sun karkashe su. In ba haka ba Allah na ba annabawa kariya, amma ya ga damar abin ya same su don wannan ya zanto musu sanadiyan ɗaukakan darajar su gobe kiyama. Da wannan kaddarawan ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi masa rauni a filin yaƙin Uhudu, aka fasa masa kai har kuma aka karya masa haƙori da sauransu. Da wannan kaddarawan ne kuma aka fasa masa kai lokacin da ya je Ta'if da sauran dai waɗansu abubuwa da suka riƙa samun annabawa a waɗansu zamunna daban-daban. Ba wai dan Allah bai iya kariyar ba, a'a, ya so ya jarrabe su, su annabawan, dan ya ƙara ɗaukaka matsayinsu. To haka kai ma za ga wani lokacin Allah ya so ya jarrabe ka. To sai dai kuma Ubangiji ta'ala ya kaddara mana rigakafi, shine karanta kula uzai, kula uzu birabbil falaq da kula uzu birabbin nas, hade da kul huwallahu ahad. Mutum ya rinka karantawa yana tofawa yana shafe jikinsa idan ya zo kwanci uku uku ya shafe jikinsa, haka ya ja ayatul kursiyu, haka ya ja ƙarshen suratul baqara, ayoyin nan guda biyu. Annabi ce duk wanda ya karanta su cikin dare sun ishe shi kariya a wannan daren. To sai ka ga bi iznihi ta'ala duk yadda za a yi maka sihiri ko a yi miki sihiri ba zai tasiri akan ki ba. To sai dai in Allah ya ga dama kana yin wannan din kuma abin ya zo ya same ka. Ibnu Taymiyya ke cewa akwai addu'ar da zaka yi ta yi akan Allah ya ansa maka, ya ce amma abin da kake jin tsoro sai ya same ka. Haka kawai Allah ya ga dama dan ya ɗaukaka matsayinka gobe kiyama, a baka ladan addu'ar, a baka ladan haƙuri kan watan cutar da ta same ka. Ba dan Allah baya son ka ba, ba dan baya ansa addu'a ba, ya ajiye ma ladan addu'ar sai gobe a can. Saboda kada ka ɗauka idan kai addu'a Allah bai biya maka ba, kada ki ɗauka ke mummuna in kin yi addu'a Allah bai biya miki ba. Ubangiji subhanahu wataala baya tabar da mummuni mace ko namiji matuƙar yayi addu'a. Allah shi mana gaman katar.
Wa an ibn Mas'ud anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: ala hal unabbi'ukum mal 'adhu? Hiya an-namimatu alqalatu bayna an-nas. Rawahu Muslim. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, ala, ku saurara ku ji. Wannan shine harful istiftahi, harafi da ake buɗe jumla da shi dan jawo hankalin wanda ake masa magana ya saurara. Hal unabbi'ukum mal adhu, shin in ba ku labarin me ake kira al adhu? Wannan alamar tambaya alama ce ta zaburar da yunwarka ta san labari. A faɗa maka haka sannan a kawo maka labarin, labarin ya fi daɗi sama da a koro maka shi ba tare da wannan mukaddimar ba. Shi yasa Allah ke cewa hal unabbi'ukum bil aksarina a'mala ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim a unabbi'ukum bi khairin min zalikum. Allah ya maimaita wannan a cikin Alqur'ani dan zaburar da motsar da kwaɗayin ɗan adam da mayatarsa ta san labari, saboda ya ce eh ina so a labarta mun. Hal unabbi'ukum mal adhu, shin in labarta muku menene al adhu? Kalman al adhu, kai mun haƙuri mana, ai shi yasa zan yi bayani yanzu. Al adhu zaka wa ainun fataha, dadun kai mata dauri. Al adhu haka take a larabce. In ka ga wani a rubuce ma cikin littafin ka ba wannan ba, gyara sakamakon furtawa da na yanzu. Al adhu zaka wa ainun fataha, dadun kai masa dauri, abin da ke gaba haƙuri ne ba takuri ba ne ba. Hal unabbi'ukum mal adhu haka yake a ruwaya ta cikin Muslim, amma malaman lugha su kuma suna yin dabtin kalmar, sai su yi wa ainun kasra, sai su yi wa dadun fataha. Al-idahu, al-idahu a lugha kenan. In ka duba kamus na lugha da littattafan garibul hadis haka suka rubuta ta, amma yadda annabi ya furta ta a riwaya al-adhu. Kaga yanzu ka ji daɗin gyarawa, kar ka ci gyara na tun kafin. Hal unabbi'ukum mal adhu, shin kuna son in baku labarin me ake kira da al-adhu? Kalman al-adhu a larabce shine al-buhutan, kage, wato ƙarya shine al-adhu. Kuna son in baku labarin menene hakikanin abin da ke ansa sunan buhutan, kage, hakikanin abin da ke nuna sunan ƙarya wanda ƙarya ke gaskatuwa a kansa? Hiyan namimatu, ita ce gulma. Alqalatu bainan nas, wato ainihin shine kai kawo tsakanin mutane da labari. Alqalatu bainan nas ay naqalul qawli bainan nas, ciratar magana tsakanin mutane. Ka ɗauki wannan magana daga wurin wannan ka kaiwa wancan, ki ɗauko magana daga wurin wance ki kaiwa wance, ka ɗauki magana daga wannan majalisi ka kai wancan majalisi. Wannan shine al'adhu, gulma, annamimanci, yawo da wutar baka, an ce sun ce, ka ɗauki magana a nan ka kai nan, ka ɗauka a nan ka kai nan gurin, shine aikinka. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce alqalatu bainan nasi, wato ita ce alqala tsakanin mutane, wato yawo da annamimanci tsakanin mutane. To menene hikimar kawo wannan hadisi ƙarƙashin wannan babi? Babu bayani shay'in min anwa'i sihiri, dan a nuna annamimanci nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri. Saboda kamar yadda muka bayani wajen ta'arifin sihiri, shine abin da sababinsa ya boyu. Sai ka ga gaba ta kunni tsakanin wani da wani, baka san me sababinta ba, saboda sababin nata a fili yake ko a ɓoye? A ɓoye. Sakamakon wani ya shiga tsakaninsu, wani ya shiga tsakanin wani da wani abokinsa, wani ya shiga tsakanin ɗa da uba, wani ya shiga tsakanin wa da ƙani, wani ya shiga tsakanin mata da mijinta, wance ta shiga tsakanin kishiya da kishiya, wance ta shiga tsakanin wance da wance. Wannan wani nau'i ne na sihiri. Abin da ya haɗa su siffa da sihiri shine kasancewar sihiri sababinsa a ɓoye, to ita ma wannan annamimanci sababinta a ɓoye yake, sai dai kawai a ga tasirinta a zahiri. To haka sihiri ma sababin a ɓoye yake, baka san kulumbotan da mai sihiri yayi ba, sai dai ka riƙa ganin kamar tasirin abin a me a zahiri. To shi yasa ake sa su a babi guda. Sai dai kamar yadda muka bayani tun wancan lokaci, shi sihiri da ma'anar cewa shine duk abin da sababinsa ke ɓoye, sai dai a ga tasirinsa a zahiri. To wannan ya kasu kashi biyu ko, imma dai wanda aka yi amfani wajen kiran sunan aljanu, wanda aka yi istikhdamu shayatin, aka aiwatar da shaidanu dan cutar da mutum dan wannan, to kaga wannan yana kaiwa zuwa ga kafirci. Imma kuma wanda aka yi amfani da Da wani abu na ɓoye, shine kamar a baka wani abu ka sha wanda zai ƙwace maka iradanka. Mun yi bayanin wannan a baya. Akwai nau'in sinadari na abin sha ko nau'in allura da za a yi wa mutum wanda za ta kashe masa dukkan jikinsa. Kaga an ga dai duka a jikin gabansa baya amfani da su, amma sababin a zahiri yake ko a ɓoye? A ɓoye yake. Kaga sihiri ne shi ma wannan, duk da cewa sinadari ne. To ita wannan sai dai a kira ta da sunan zalunci ko ta'addanci wa gangan jikin dan adam, ko ta'addanci ga dukiyar mutum in ya shafi kayi haka ne dan ka raba shi da dukiyarsa, ko duka biyan, wato ka raba shi da lafiyar jiki kuma da dukiyarsa. Shi wannan tunda ba istikhdamu shayatin ba ne, ba kafirci ba ne, sai dai ya zanto me kaba'ira ce cikin kaba'irai, don kayi zalunci, dan kayi ta'addanci ga dukiyar wani ko jikin wani. Sai dai muka ce akan yi amfani da irin wannan sinadarai da ke hanawa dan adam tunani a wani lokaci li ghardin ma'azunin fihi shar'a, dan wata manufa da an yi izini gare ta a shar'ance. Kamar za a yi wa mutum operation asibiti, za a yi masa tiyata, kaga likitoci za su yi masa wata allura wadda za ta ɗauke masa hankali tsawon awannin da ake jin za a farka cikinsa a zuwa ɗinki bai farko ba. To kaga wannan a ma'ana ta ruga wani nau'i ne na sihiri, amma wannan zai zama haramun kenan? Wannan zai zama to shirka kenan? Bai zama shirka ba, bai zama to haramun ba, saboda an ƙwace ma iradanka, an ƙwace maka shi'uri, shine filin din da kake da shi, ba dan kome ba, dan saboda taimakon ka wajen cire maka cuta iri kaza daga jikinka. Amma kamar yadda muka faɗa a makon baya, muna cikin bayanin cewa idan ya kasance an yi amfani da irin wannan sinadari, wato ainihin da zai kwacewa mutum iradarsa don ya kasance a cuce shi, a raba shi da dukiyarsa ko a cuci gangan jikinsa, to wannan bai zama sihiri ba, sai dai a ce wato ya zanto ta'addanci ga rayuwar dan adam. Amma idan aka yi amfani da shi don dukkan wata manufa ta taimakonsa, kamar mahaukaci a yi masa wata allura don ta hana shi dukan mutane, ta sa ya zama sololo sai yadda ka ja shi, akwai irin wannan allurorin, to wannan suna ansa sunan sihiri, sai dai a ce a lugance irin wannan sinadarin amfani da shi sihiri ne, sai dai a ce amma ba bai kai kafirci ba, ba kuma zalunci ba ne ba, domin an yi amfani ta hanyar da shari'a ta yi izini a yi amfani da shi. Kun fahimci wannan da kyau? To sai mu dawo mu gina cewa annamimanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana a kansa shine yawo da magana tsakanin mutane. Ka ɗauki maganar wani ka kawa wani, ko ta wance ka kawa wance, wannan shi ma sihiri ne, amma bai kai kafirci ba, sai dai a ce kaba'ira ta cikin kaba'irai. Alqalatu bainan nas shine ɗaukan magana tsakanin mutane dan ɓata tsakanin mutane. Kuma dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yadkhulul jannata qattatun, shi wanda yake annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Wannan wa'id ne, wato narko ne ko barazana daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana yi wa mai annamimanci barazana da rashin shiga aljanna. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cikin hadisi yin annamimanci tsakanin mutane yana cikin abin da ke haifarwa da mutum azaban kabari, kamar yadda ya wuce kaburbura guda biyu ya nuna ana yi musu azaba, ɗaya daga cikin su kasancewar baya tsarki idan ya yi fitsari, ɗaya daga cikin su kasancewar yana yawo da annamimanci tsakanin mutane. To wannan yawo da annamimanci din kaba'ira ce daga cikin kaba'irai, kuma yana ansa sunan sihiri, sai dai bai kai ga yadda za a ce mutum ya kafarta ba. Wani hadisi wato Imamu Muslim ya rawaito shi. Walahuma an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala inna min al-bayan la sihra. Walahuma ya tabbata cikin su, ma'ana cikin littafin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce lalle Annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce inna minal bayani la sihra. Inna minal bayani, lalle daga cikin bayani la sihra, akwai sihiri. Lalle cikin bayani akwai sihiri. Abinda ake nufi da bayani shine furuci da zaka yi da baka. Ubangiji ta'ala khalaqal insan allamahu albayan. Ar-rahmanu allama alquran khalaqal insan allamahu albayan. Da Ubangiji ya halicci dan adam sai ya sanar shi yadda zai magana. Sabanin dabba, ita ba ta magana, amma dan adam yana da daman yayi magana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle a cikin magana akwai sihiri. Sai malamai suka ce min ɗin nan ta ba'idiyya ce, ba kowace magana ce take zama sihiri ba, wani nau'i daga cikin magana. Magana ta cewa zan je wuri kaza, zan yi abu kaza, ina jin yunwa a bani abinci, ina jin kishirwa a kawo mun ruwa in sha, ina son in yi kaza, wannan ba ta zama sihiri, dan kowanne na iya wannan, babba da yaro kowa na iya wannan.
Da bagidaje da mai basira, kowane iya wannan. Amma maganan da annabi ke nufi da ma'anan sihiri ita ce fasahar magana, zaka'in magana, iya tsara magana ta yadda idan ka faɗa za ka karkatar da hankalin mai saurare zuwa gare ka. Idan kana yi ba zai iya yin wani abu ba sai in ka daina. In ka ga dama ka sa shi kuka, in ka ga dama ka sa shi dariya. Karkatar da hankalin jama'a lokacin da kake magana ya zanto suna saurare, ba sa so ka daina. To irin wannan daɗin maganar shine annabi ya sa masa suna sihiri, wanda ko ba kowa Allah ke ba wannan ba sai da ko cikin mutane. Kuma galibi ba ilimi ba ne wannan daɗin maganar. Za ga wani yana da ilimin amma ba da harshen da zai jawo hankalin mutane su fahimci me yake so ya ce. Wani kuma ilimin kaɗan ne amma yana da wannan daɗin baki ɗin. Wani ma gaba ɗaya babu ilimin, amma mutane ba sa iya gane bambanci tsakanin ilimi da daɗin magana. Zai iya ƙera magana wadda abin da ya faɗa musu kowa ya sani, amma ba kowa ke iya shigar wa mutane wannan bayanin ta hanyar da ya shigar ba, sai ya zama abin sauraro saboda hanyar da ya shigar musu da wannan magana. To shine annabi ya ce inna minal bayani la sihra. To sai malamai suka yi saɓani, shin wannan hadisi yana zargi ne ga daɗin baki ko yana yabo ne ga daɗin baki? Fasahar magana, iya magana, iya shirya zance ka zanto abin saurare cikin jama'a, shin wannan abin yabo ne ko abin zargi ne? Gashi dai annabi ya sa masa suna sihiri. Waɗansu malaman sai suka ce a nan gurin abin zargi ne, annabi yana zargi ne dangane da daɗin baki. An bayyanta ko? Bai kamata ba ka zama mai daɗin baki. Waɗansu suka ce a'a, ba zargi ne annabi yake ba, yabo ne yake yi, yana yabon masu daɗin baki ne. To waɗansu malaman suka ce duk ba wannan za mu kalla ba, ba daɗin bakin ne abin zargi a karan kansa ba ko abin yabo a karan kansa ba, hanyar da aka aiwatar da shi, manufar da ta sa aka aiwatar da shi. Idan ka yi amfani da daɗin baki da iya magana da fasahan harshe da zalaka don ka jawo mutane daga saba ma Allah zuwa yi wa Allah da'a, don ka ɗora mutane akan tafarkin gaskiya, ka cire su daga tafarkin barna, to wannan ya zama abin yabo. Idan ka yi amfani da fasahan magana da zalaka da zakakuranci na magana don ka ɗauke mutane daga tafarkin gaskiya zuwa ga barna, to ya zama abin zargi. Don ka cire su daga yi wa Allah da'a zuwa yi wa wani Allah da'a, don ka kautar da su daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga tafarkin wani, to wannan ya zanto abin zargi. To annabi ce inna minal bayani la sihira. Dan haka idan ana nufin cewa bayani a nan shine yin amfani da daɗin magana dan jan mutane zuwa ga gaskiya da tunkuɗe su daga kan ɓata, ɗora su kan turba madaidaiciya, sai zanto sihiri a nan cikin nau'ika ne daga cikin sihirin da an halatta maka. Ana nufin daɗin magana wanda aka halatta kenan. Da haka ya ce babu ma ja'a fi bayani anwa'i sihiri, nau'ikan sihiri, wanda yake shirka da wanda yake haramun bai kai shirka ba, da wanda yake kila ma ja'izi ne, da wanda yake kila ma azunun fihi ne. Kaga ashe kalmar sihiri din tana da faɗi kenan. An fahimta ko? Tana da faɗi kenan a larabci, tana da faɗi a shari'ance. Amma idan ya zanto daɗin maganar da ake amfani da shi ne dan ɗora mutane kan barna, kautar da su daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to irin wannan daɗin maganar sai ya zanto abin zargi, sai ya zanto sihiri din a nan gurin ba kalmar sihiri ne ta yaban abu ko nuna halacci ba, sihiri ne ta nuna haramcin abu. Dan baya halatta mutum ya zanto mai kira zuwa ga barna, kowa so ake ya zanto mai kira zuwa ga tafarkin Allah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ka kirayi mutane zuwa ga tafarkin Ubangijinka. Irin wannan fasahan harshen kansa annabawa ma sun roƙa. Annabi Musa alaihi salam ya roƙi a turo ɗan uwansa Haruna tare da shi, ba dan komai ba sai dan saboda ya fi shi iya magana. An gane ko? Cikin addu'o'i guda huɗu da yayi, farko rabbi shrah li sadri, na biyu wa yassir li amri, na uku wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli, na huɗu fa Waja'al li waziran min ahli Haruna akhi, ka sanya mun mataimaki daga cikin iyalina, daga cikin dangin gidanmu, daga cikin family ɗinmu, ka ɗauko wani annabin ka haɗa shi tare da ni a matsayin mataimaki, shine Haruna ɗan uwana. Ushdud bihi azri, karfafi dantsena tare da shi, wa ashrikhu fi amri, ka shigar da shi, ka taran yadda shi cikin al'amari na, mazanto manzanni biyu lokaci guda. To ya faɗi hikimar da ta sa ya roƙi a turo Annabi Haruna. Na farko dan su haɗu su rinka yin ibada tare, kai nusabbi haka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Na biyu kuma dan Haruna ya fi shi daɗin magana, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukazzibun. Yace dan uwana Haruna ya fi ni fasahan magana, ya fi ni fasahan harshe, ya fi ni iya shirya zance yadda za a yarda, da haka a turo shi tare da ni. Allah ce sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Can cikin suratul Qasas kenan. A cikin suratul Taha ya ce qala qad utita su'ulaka ya Musa, abin da ka roka an baka. Harunan ya tafi a matsayin manzo tare da kai, ya je ya daɗin maganar ko isar da manzancin. To wannan kaga adalci ga kai kenan. Annabi Musa ya san kansa kuma ya tsaya daidai matsayinsa. An saukar masa da littafi, an bashi abin nan, amma ya ce ga wanda ya fi ni daɗin magana, a turo shi mu tafi tare. Idan annabi ya nemi mataimaki, to waye kuma cikin masu wa'azi wanda ba zai nemi mataimaki ba? Min babu aula gairun nabi ya fi kowa bukatuwa zuwa ga neman mataimaki. Kuma neman mataimaki ɗin nan, kai idan ka ga wanda ya fi ka cikin ƴan uwanka masu wa'azi ka sani, cikin ƴan uwanka masu karantarwa ka sani, sai dai zuciyarka ta hana ka faɗin gaskiya. To wannan kuma sai ka koma gida ka yi ta isti'aza, kana neman tsari daga shedan, shedan ke so ya halakar da kai. Amma in kana son gaskiya, ka san wani ya fi ni fahimtar kaza, sai ka bar masa kaza ya karantar. Wani ya fi ni iya maganan kaza, sai ka bar masa kaza ya magana a wuri kaza. Ka hada ka kadai ba zai iya yiwa ba. ولهما عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من البيان لسحرا. Wannan hadisi dai Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi, kaga kimma fi sihha kenan. Ibn Abdul Barr ya ambaci wata magana daga Yahaya ibn Abi Kathir dangane da daɗin magana din, musamman idan daɗin magana mutum yayi amfani da ita wajen annamimanci tsakanin mutane. Ya zo kitsawa magana cewa ne ya ce, ya kitsawa magana ta ƙarya ya sa mata riga ta gaskiya. Ya ce abin da ya sa aka sanya shi a cikin babin sihiri, a wani lokacin ma ya fi sihiri barna. Ya ce domin da daɗin magana za ka iya lalata gari guda, za ka iya lalata ƙasa guda da wannan annamimanci. In kana da fasahan harshe kawai, kina da iya harshe, a maimakon ki lankwasa harshen wajen karatun Qur'ani da yawaita salati da zikiri, sai ka lankwasar da shi wajen iya kitsa ƙarya da haɗa gulma tsakanin mutane, mutum na iya kona gari guda. Yace kai mutum na iya kona generation guda, aljilu bi kamilihi, alqarnu bi kamilihi. Yace yufsidu namamu wal kazzabu fi sa'atin ma la yufsidu sahiru fi sanatin. Yace mai annamimanci barnar da zai a awa ɗaya, abin da mai sihiri ba zai iya yi ba ne a shekara guda. Nan kusan munin abin cikin addini. Saboda haka duk wanda Allah bai wa fasahan harshe, to bai kamata yi amfani da abin, wato baiwa ce wanda ba kowa Allah ke ba ba. Cikin mutum 10 da wuya ka samu mutum mai fasaha guda ɗaya, kai sai ka haɗa 100 kafin ka samu guda ɗaya wanda ya iya shirya magana. Sai wani ya tashi ya awa guda, magana da zai faɗa sai wani ya ce duk abin da yake so ya ce muku kaza ne da kaza ne, cikin minti 10 ya faɗa, kuma ku fahimta sa sama da mai awa ɗaya. Kaga baiwa ce daga Ubangiji kenan. To wannan baiwa da Allah ya baka sai ka yi amfani da ita ta hanya ta gari, kar ka yi amfani da ita ta hanyar banza. Daga cikin malamai akwai wanda Allah ke bai wannan, daga cikin siyasa akwai wanda Allah ke bai wannan, zaune gari banza akwai wanda Allah ke bai wannan, sai ya ta roƙo da ita. Ga fasaha ga daɗin magana, amma sai zamanto maroki wajen taron ɗaurin aure ko suna, yayi ta magana ya burge mutane, ba a son ya daina. Ya iya tsara magana, ya ɗauko ta ya kitso ta, ya ɗauko nan ya dire, ya iya zuga mutane. Yanzu wannan basirar da ya yi amfani da ita wajen haddace suratul Bakara, dan Allah mai kake tsammani? Ko wajen haddace suratul Ali Imrana, ko haddace suratul Nisa'i, ai da ba haka ba.
Amma sai amfani da wajen kama kaman banza, dan giwa, toran giwa, jikan wane ne, ya bata kansa lokaci, ya bata jama'a lokaci, ya zuga mutane su yi ta'addanci wa Allah ta'ala. Allah ya tsare mu. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula anna al-iyafata wat-tarqa wat-tiyarata min al-jibt. Lallai wato al-iyafa shine zaburar da tsuntsaye da nufin neman sa'a, wat-tarqa ko zane akan kasa, wat-tiyara da canfi, min al-jibti, wannan duk suna cikin sihiri. الثانية مسألة تبيو تفسير العيافة والترك والطيرة. Fassara waɗannan kalmomi guda uku, mun fahimci wannan a cikin wannan babi. Menene ma'anan al-iyafa? Me ma'anan at-tarq wa tiyara? As-salisa, mas'ala ta uku, anna ilman nujumi naw'un min as-sihri. Ilimin taurari da ma'anar yin duba da taurari wani nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri. Ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, anna al-uqada ma'a an-nafas min zalik. Yin kulle-kulle tare da yin tofi yana cikin wannan nau'in na sihiri din. As-sadisa, mas'ala ta shida, anna min zalika ba'd al-fasaha. Al-khamisa kai, mas'ala ta biyar, anna namimata min zalik. Yin annamimanci ma nau'i ne daga cikin nau'ikan sihiri, sai dai bai kai kafirci ba ko. As-sadisa, mas'ala ta shida, anna min zalika ba'd al-fasaha. Yana daga cikin nau'ikan sihiri ɗin nan kuma wani sashi na fasahan harshe. A yaushe? Idan an yi amfani da shi ta hanyar janye mutane da gaskiya kai su bata, ko ta hanyar gulma da hada husuma tsakanin mutane, to wannan shi ma zanto nau'i na sihiri, irin sihiri wanda yake mazmum kenan. Amma idan an yi amfani da fasahan harshe dan jan mutane kan gaskiya, to ko da an sanya abun sihiri min haisul lugha, wannan ta fuskar lugar larabci kenan, amma bai zanto ba abin zargi, tunda ka yi amfani da fasahan harshe wajen ɗora mutane kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum. Ko yana cewa wai masu ilimin taurari sun ce akwai duniyoyi guda tara, shin haka ne? Farko dai ni bani da ilimin taurari, ballantana iya ce maka haka ne ko ba haka ba ne ba. Amma na karanto maka abin da malamai suka ce game da ilimin taurari din, wanda yake na gaskiya, ko in ce wanda shari'a ta halatta a neme shi, har malamai suka ce yakan zama fardu kifaya, da kuma wanda yake na barna. To amma maganan cewa duniyoyi guda tara ne, bani da wannan ilimin da zan tabbatar maka cewa haka ne ko ba haka ba ne ba. Kar ka ɗauka cewa maganar su duniyoyi dole a samu duniya mai ginanniya irin wannan tamu, wadda take da birane da garurruka da ƙasashe da hanyoyin sadarwa da ababai na sufuri, motoci da jirage da mai da sauransu. Yawanci sukan haɗa ababen da suka yi tarayya wajen rayuwa a wuri guda a matsayin duniya mai zaman kanta. Kaga aljanu sukan ɗauke su a matsayin duniya, su ce alamul jin, duk da cewa a cikin duniyar mu suke zaune. Sukan ɗauki mala'iku wanda suke wata duniya daban, alamul mala'ika, alamu kaza, alamu kaza. Baya ga wannan kuma dangane da sama kuma sukan karkasa duniyoyinta. Yanzu kwanan baya sun gano duniyar Mars. Dan Allah ku daina surutu malam, za ku fita waje. Sun gano duniyar Mars wanda take wata duniya ce daga cikin duniyoyi wanda ba su gano ta ba sai lokacin da ya wuce kaɗan da ya wuce baya. Da haka dai a taƙaice ba zan iya tabbatar maka da cewa taran nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Wannan yake cewa wa yana tambaya game da aƙidun Shi'a da Murji'a da Khawarij da Ahlus Sunna akan azabar kabari, shiga da fita wuta, inda Allah subhanahu wata'ala yake. A wannan ba tambaya ba kai ne ma, lacca ce wadda kila za a yi guda uku, kuma duk wanda yake zuwa nan gurin ya sha jin mun sha faɗin waɗannan matsayin. Ko masu ƙasar ya tambaya ya ce da Allah yana son a taɓa faɗa masa, a ba shi ƙasar ɗin da an taɓa yin magana game da azaban kabari, matsayar Ahlus sunna game da ita, me matsayar sauran mazahib kuma wanda ba na Ahlus sunna ba, matsayin shiga wuta ko fita wuta. Wannan wani abu ne da yake yawan maimaituwa cikin karatu, sai dai kawai mu ja hankalinka akan ka ci gaba da zuwa karatu, zaka ji wannan a wani darasin da ya shafi wannan insha Allah. Wannan kuma yake cewa wannan tambayar ma an shayanta, hukuncin wanda zai je wurin malami ya ce masa addu'a.
Malami ya zauna baya da wani aiki sai addu'a, mutane su zo dan bukatunsu, wannan ya ce roƙa mun Allah kan buƙata kaza, roƙa mun Allah kan buƙata kaza. Wannan baya cikin abin da ya tabbata daga ayyukan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Amma cewa taimaka mun da addu'a kan buƙata ta, kai kuma baka riƙe wannan yin addu'a din ya zanto sana'ar ka ba, wannan wani abu ne wanda yake halattacce. Ka ce wani taimaka mun addu'a kan buƙata ta iri kaza, ina son yi kaza, ina son yi kaza. Amma a samu wasu ɓangare na mutane wanda su ba su da aiki sai yin addu'a ga waɗansu, kuma a yi tsada da su a biya su su yi ko sauke Qur'ani ko waɗansu bukatu, to wannan baya cikin ayyukan salaf. Kuma wannan su ne suke buɗe ƙofofi na yin tsubbu da sihiri da laƙani. Saboda haka ya kamata a rufe wannan ƙofofin. Wai me hukunci idan an ce Tabarani ya rawaito a cikin Alkabir ko a cikin Al'ausar ko a cikin Asagir? Idan Imamu Tabarani ya rawaito hadisi cikin Mujam, sawa'un Alkabir ko Al'ausar ko Asagir, baka da ikon da zaka inganta shi ko ka da'ifanta shi har sai ka koma zuwa ga sanadinsa, domin bai sharɗanta cewa hadisai sahihai kawai zai kawo a cikin waɗannan littattafai nasa ba. Ka iya samun hadisai sahihai, ka iya samun da'ifai, ka iya samun da'ifin jiddan ma, mai ka samu mawdu'i a ciki. To da haka kawai ka ce Tsabarani ya rawaito hadisi baka biya mai saurare bayani ba har sai ka yi bayanin ingancin hadisin. Wannan kuma ta hanyar komawa kan sanadin hadisin kai da kanka, ko ka dogara da maganganun malamai da suka leka sanadin hadisin a da da yanzu, tunda akwai kutub na takharijat kamar littafin Nasbur Raya na Imam Zaila'i, kamar littafin Talkhis al-Habir na Imam Ibn Hajar, da sauran littattafai da suke komawa kan sanadin hadisi su yi magana kai don su tace maka, tunda kai baka da makamin da zaka tace, baka da makamashi a hannunka. Ko kuma irin littattafan shi Sheikh Nasiruddin Albani da su Sheikh Ahmad Shakir, Allah ji kanshi da gafara, da sauran manyan malaman hadisi na wannan zamanin da suke rubuce-rubuce akan fagen ilimin hadisi, ka koma kan littattafan su don su fayyace maka shi wannan hadisi. Farko idan aka ce Tabarani ya rawaito, sai ka ga wani babi ne ya zo, ya zo ne a babban aqida ko babban fikihu. Idan ya zo babban fikihu ne, to alwala ne ko tsarki ne ko wanka ne ko menene, sai ka koma babin da kake tsammanin zai zo a wannan babin, sai ka samu an yi bincike a kansa an tace maka shi. Wannan kuma dole kenan sai in mutum yana da waɗannan littattafai. Saboda haka duk mai koyarwa dole ya zanto yana da makamashi na littattafai, shi ya saya da kansa ko su waɗanda yake karantarwa su ringa taimaka masa da littattafai. Da akwai lokacin da ɗalibi ko mai wa'azi mai karantarwa zai ga littafi a kasuwa amma ya fi ƙarfinsa, kuma inda zai same shi zai amfani dubban jama'a ne, ba mutum ɗaya zai amfani ba, ba kansa kaɗai zai amfana ba, dubban jama'a masu sauraron shi zai amfanar. To amma yawanci kan mutane bai waye ba game da wannan. Kuma wannan yana cikin sadaka jariya wadda idan mai kuɗi ya gane yayi ta, wato za ta amfane shi ƙwarai da gaske. Domin ɗalibin da baya da littafin da zai karatu, gashi Allah ya bashi basira da harshen larabcin da zai yi kuma jama'a su fa'idantu da shi, ka taimaka masa da littafin, wannan ba ƙaramin sadaka jariya ba ne ba. Abin da zai karanto ɗin nan ba shi kadai zai amfana ba, dubban mutane da ɗaruruwa. To amma yawanci a wannan nahiya ta mutane kansu bai waye da wannan ba. Mun sha gani a Madina irin masu kuɗin da za su zo su ware wani yanki daga cikin kuɗin su, ba wai kuɗin zakka ba, kuɗi ne wanda suna tsananin son shi yadda kai ma kake son kuɗin ka, amma sai su ware 20,000, 30,000 su ce a sai littattafai a bayar wakafi ga tullabul ilmi. A riyal fa 30,000, wani 50,000 ya ware je ya sai Fathul Bari, ya sai sharhul na Imam Muslim da Imam Nawawi, ya sai Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, al-Majmu' na Imam Nawawi, ya sai littattafai masu kima masu tsada wanda ɗalibin ilimi ba zai iya saya ba, a zo a rabawa ɗalibai da su. Akwai lokacin da waɗansu masu arziki suka rinka sayan littattafai, ba sa raba su sai daidai lokacin da ake yaye ɗalibai daga jami'a, kowa zai koma ƙasar shi. Sai ka je ka yi bayanin kanka, ka nuna takardar shaidan ka gama jami'a, sai a baka wannan littafin kyauta, wanda in ka zo nan ƙasar ka ba za ka iya saya ba, kuma a baka kuɗin awo. To kaga wanda suka san kimar ilimi kenan, kuma suka san me suke yi, nema suke me za su yi wa addini hidima. Ni tun da Allah ya kawo nan ƙasar, mutum ɗaya na taɓa ganin wanda ya kwatanta wannan, shine wani bawan Allah Alhaji Rabi dan Caduwa. Malamansa da ke Maradi sai su rubuta littafi su bashi, wannan ya ce Fathul Bari, sai zo nan kaso Kurmi sai ya kai musu, wannan ya ce Muslim na Imam Nawawi sai ya kai musu, wannan ya ce kaza, za shi umara ne kullum a cikin jigilar littattafai. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Wallahi akwai mutanen da suka bani kyautar littafi wanda har in dai mutum ya taɓa bani kyautar littafi sai in ji bana iya manta shi.
Kyautar littafi sai in ji bana iya manta shi, amma ka iya bani kyautar wani abu na meye in manta da kai, sati ɗaya ma na manta da kai wallahi, amma littafi bana iya manta saboda kimarsa da daɗinsa. Kullum ka karanta shi sai ka shi wa mutum albarka. Akwai wani dan uwa tun kafin in san zan tafi Saudiya, ina sauraron wani ƙasar na Sheikh Muhammad Salih bin Usaimin, sai nake jin yana tabbatar reference littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Wani dan uwa zai tafi Umara, ya ce malam ko kana da sako? Nace sako na ɗaya ne, ba wai yadi ko meye nake so ba, ga wani littafi Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Sai je so shi mai juz'i 5 ya kawo mun, wallahi har gobe bana manta da shi. Duk ranar da na buɗe littafin sai na masa addu'a, ko da harshe ko a zuci, saboda dimbin ilimi mutum ya samu a cikin littafin. To galibi masu arzikin mu kansu bai waye kan wannan ba. Wani ma sai ga baka littafi dan me? A sai littafi 5,000, a 5,000 dan littafi, ki gani yake dan me ya zafi a ciki har zaka sai littafi naira 5,000. Na ganta, yi haƙuri mana. To na gani ai, ku yi haƙuri. Wannan yake cewa meye waɗanda suke cewa wai idan mutum ya yi mafarki iri kaza to alheri ne, idan mutum ya yi mafarki kuma iri kaza to sharri ne. Wannan dukka makama ne. Mafarki iri biyu ne, ko ka ga alkhairi ko ka ga sharri. Akwai mafarkin da za a ga alkhairi ciki, wani lokacin har kana tashi sama a cikin mafarkin, alama ce ta alkhairi. Wani lokacin ka samu wani abu da kake neman samu a cikin mafarkin. Annabi ce irin wannan mafarkin na alkhairi bushara ce Allah yake nuna wa mummuni, ko ya nuna masa ko kuma ya sa wani ya masa mafarkin. Kaga wani ya maka mafarkin alkhairi ya zo baka labari. Annabi ce wannan bushara ce. Dan haka ma Ibnu Kasir ya kawo wannan hadisin ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sai ce al bushra ɗin nan shine ar-ru'ya as-salihah yaraha al-mu'minu aw tura lahu, kamar da hadisin annabi nuna, mafarki na gari da mummuni zai gani ko a gane masa. To wannan a idan mutum ya ga mafarki na gari wannan bushara ce kamar da hadisin annabi ya nuna. To kuma kar mutum ya labarta wa kowa sai wanda yake kaunarsa, wanda ba zai masa hasada ba. Haka annabi ya shirya su. In ka ga mafarki na sharri kuma to wannan daga shaytan ne, sai ka yi isti'aza ka nemi tsari Allah ya kiyaye ka daga sharrin shaytan. Shine kawai magana ta kare. Kar ka fassara cewa ai to kaza zai faru kenan, a kawai shaytan da yake so ya wasa da hankalinka, isti'aza ka nemi tsari daga sharrin sa. Wannan haka hadisin annabi ya nuna. Wannan mai tambaya wanda yake mun sa ta zanto ta ƙarshe, mutum biyu suka yi wata koma uku, wanda ke nuna suna yawan karanta littafin Mukhtarul Ahadithun Nabawiyya. Yace akwai wani hadisi da zo cikin littafin Mukhtarul Ahadithun Nabawiyya, ma'anarsa cewa idan kun ga surayya wata tauraruwa a sama ɗin nan, to manoma su sakankancewa shukar su cewa wato za su samu damana mai alkhairi, wai in sun ga surayya. Wannan hadisi ba ku riga kun rubuto shi ba. A irin wannan idan kun ga hadisi irin wannan kuna so za ku yi tambaya a kansa, inganci ko rashin inganci, to sai mutum ya rubuto hadisin da kuma faɗin waye ya ruwaito shi. To wannan sai bayar da dama mu yi taimakekeniya da juna, mu koma wajen binciken hadisin cewa ya inganta ko bai inganta ba. Yanzu ana haka kuka kawo shi, duk wanda suka rubuto takarda haka suka rubuto hadisin, ba maganan wanda ya ruwaito shi. Wanda ni ban taba jin hadisin, ban taba ganin sa ba, amma abin da nake sansana ƙarƙashin hadisin cewa bai inganta ba, sai dai wani abu ne da ba za mu yanke ba. Abin da muke so wanda suka rubuto tambayar daga nan zuwa lokaci na gaba su rubuto mana shi da kuma cewa ga wanda ya ruwaito shi, sai mu koma mazanul hadis din, sai mu kafa hujja, sai mu yi magana kan hukuncin sa, in sahihi ne bisa ga hujja, in da'ifi ne bisa ga hujja, ba kawai ta hanyar shaci faɗu ba, dan ilimi amana ce. Wannan shine abin da nake nema daga su waɗanda suka rubuta wannan tambaya. Daga ƙarshe kuma akwai nasiha da nake so zan yi mana waɗanda suke sauraron karatu. Kaga mutane sun zo suna sauraron karatu suna surutu, wannan baya da daɗi ko alama. Sai wannan ya ɗauki iya haƙuri mala, sai.
Sai wannan ya ɗauke hankalin mutum daga abin da yake so ya faɗa jama'a. Kai ka shiryo karatunka, lokacin da ka karanto ababen da ka karanto ɗin nan kila ba za ka iya faɗin su duka ba, ka tsara wanda kake ganin su ne lokaci zai baka dama su shiga, kuma ka tsaro irin bayanin da kake jin in ka yi alal akalli kashi 60 na cikin masu sauraron ka su fa'idantu da abin da ka yi. Sai wannan ya zo wance ya mika wannan littafi, wannan yana surutu da wannan, wannan yana kallon agogonsa, duk su ɗauke maka hankali su hana ka sakat. Kana son ka jawo aya, mutum ba zai saurara bai ji ita kake nufi ko ba ita ba, ba ka sa kai ba, ba ka karewa kai ba, sai ya ci gyaran ka. Aya ba ka gama jawo ta ba mutum na cin gyaran ka. Wannan ba siffa ce ta ɗaliban ilimi ba ko alama. Ya maimaitu, ya maimaitu, kuma na ta yin ishara ta hanyar ka kalli mutum ka ɓata rai, amma ba ku ganewa, wai sai an ce wane. Wai Laraba suka ce shi allabib takfihi ishara, mai kaifin hankali ishara kawai zaka yi ya fahimta. Amma galibin mu wai sai in ka nuna mutum ka ce wane me yasa kake kaza, wannan kuma sai ka nuna shi cikin jama'a ka sa do'a ta masa abin nan, wannan ba shine manufar ba. Dan haka majalisin ilimi yadda ake, lokacin da mutum ke karantaswa wajen istishhadi da aya ko hadisi, ya iya furta ta daidai, ya iya furta ta ba daidai ba. Kar ka ɗauka cewa mai koyarwa ba zai kuskure ba, amma bari ya kuskuren sannan ka ci gyaran sa. Mutum ya jawo aya, kai kuma ka tafke ta ku karasa, wannan bai da amfani. Ka bari sai in ya gaji ya sai ce ya ne aya take, sai ka tuna masa, wannan ya tuna masa, wancan ya tuna masa. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Ta iya mutum ya furta wata kalma ba daidai ba, kuskure, ƙyale shi ya kai ƙarshen hadisi, ƙyale shi har ya gama fassara ka ga bai faɗa ku ba, sai ka sanatar da shi. Tunda abin ana yi a kasa da dan saboda kar a wuce abin a haka ya tafi haka. Amma mutum da ya ja hadisi bai gama furta kalmar ba, sai wani na nema ya ci gyaran sa akai. Koyarwa ɗin nan aiki ne, ba za ka gane haka ba sai lokacin da kai ka samu kanka irin wannan matsayin na karantarwa. Ba wai arha ba ne ba. Lokacin da mutum ke yi kana daga gefe, tunda kai dan kallo ne, ba kai kake kada kalangun ba, ai ba abin da ya fi daɗi irin ka taka rawa. Amma kaga idan aka zo mai kada kalangu haɗa gumi yake fa, dan shi yake jin jiki. To amma kana daga gefe baka san me ake ciki ba. Kuma duk koyarwar da muke a nan gurin ba wai alfahari ba, ƙoƙarin da muke muga kowane irin abu mun dora shi a nisabinsa. Dan kawai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo hadisi a nan, bana sallama masa, sai na koma littattafan hadisi da suka inganta ko suka raunana. Dan ya faɗi kalma ba ma sallama masa, sai mun koma inda ya je ya ciro ta, muga cewa haka take ko ba haka take ba. Ina fata an fahimta. Zai kawo kalma ya kawo hadisi ba tare da wasali ba, kalmar ya kasance wasalinta zai iya ihtimalin ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Dole sai mun koma ruwaya mun ga yaya aka wasalce ta. Idan baka koma ba kai sai ka furta yadda take ba daidai ba. To kaga duk wannan aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. Kar ku ɗauka cewa yau za mu yi kitabut tauhid kawai sai in zaro kitabut tauhid, cewa yau kitabut tauhid sai in yi haka in karkade kurar, sai kawai mu zo kitabut tauhid a ina muka tsaya, muna ta musu ne da kuma manta inda muka tsaya, ba haka ake ba. Yanzu idan kuka lura, ku lura da littafin ga waɗanda suke abin nan, za ku yi ta ganin malar riƙe mun takardar nan tare da za ku yi ta ganin ta'aliqat wanda na rubuta da biro na. Duk inda na ga wani abu a cikin wani littafi, abin da na haddace in haddace, wanda ban haddace ba kuma in rubuto shi nan. Amfanin rubuta a nan, nan da shekara 5 in zan sake maimaita littafin a wani wuri, wannan abin da ke rubuce ba sai na sake komawa na ciro shi a wani wuri ba. Ina barci na zan tashi daga barci kuma yanzu an karantar da shi. Yanzu kaga ko za ka sayi wannan littafin, kaga yadda yake haka ɗin nan, ka sayi shi naira 2000 ba zan sayar maka ba. Yanzu ba shine kitabut tauhid din da ke hannun kowa ba a cikin ku, kila ma na wani daga cikin ku ya fi wannan kyau. Gashi nan gurin a yage ke, amma saboda me? Saboda abin da na tara na ilimi a nan da nake cirowa a sauran littattafai, wanda wani sai na yi nazari na awa 2 awa 3 kafin in tara su. Kaga irin nan, kaga irin nan, duk da biro na rubuta taliqat a gefe, irin nan, irin nan. Lokacin da na sauke littafin sai zanto karuwar da na yi ta fita ku nesa ba kusa ba. Ku kawai ina fassara muku daga Hausa, daga Larabci zuwa Hausa. Ni kuma nan gurin ina karuwa da sharhi, wani hadisin ma babu in karo shi a nan gurin dan ya dace da babun. Sharhin an zo wani malami ban san kowa ba, in koma littattafan da suke bayyana shine wani an haife shi gari kaza, ilimi iri kaza, ya rubuta a nan. Kaga duk gashi, duk ba shafin da zaka buɗa da waya baka ga irin wannan ba. Wani lokacin da fansar, wani lokacin da biro dan kar goge, duk ga sunan gurin.
Shine fa aikin, ba wai kawai haka kawai mutum zai karkaɗe littafi ya zo ya ci gaba da karantarwa ba. To amma wani shi littafin da ke wurinsa kila ma yan kaso kurmi suka gyara, yan kaso kurmi su yi haƙuri da Allah, suka buga shi, wani harafin an ɗauke shi a can wurin ba an sa ya, wurin ya an sa ca ɗigo uku, da ka karanta yana cin gyaran ka kaza ne kaza ne, bai san kai na ka koma ba. To gaskiya wannan baya da daɗi ko alama. Wannan halayyar ba za ta ƙarfafa mai karantarwa ba, kullum rage masa himma take. Majalisi na ilimi majalisi ne na ladabi, majalisi ne na da'a. Ana yin da'a don muhimmancin ilimin, don kimanta ilimin. Shi ilimi ko don lokaci ana so a mayar da shi abu ne mai kurjini, abu ne mai da'a. Shi yasa Imam Malik yana zaune wani lokacin, idan aka yi maka Allah kaza, sai kalle ka kawai yayi shiru, ka gama tambayar, yayi shiru da jama'a su yi shiru, duk a kalle ka, ka hada gumi, ya ci gaba da hadisin sai banza da kai, saboda baka da da'a. Kawai ana magana kaza akar maka Allah, ba zai saurare ka ba. Shine mai waƙa ke cewa ya abal jawaba fala yuraja'u haibatan wasailuna nawakisul azqani izzul waqari wa izzu sultani tuqa fa huwa al-muta'u wa laysa za sultani. Yace da gangan zai ki ba da ansa ko ba ya sa a sake maimaita tambayar ba saboda kwarjinin da Allah ya bashi. Wasailun nawakisul azqani, duk masu tambayar kuma kowa sai dai ya da kansa ya shiru. Yace izzul waqari, izza ce yake da ita ta nutsuwa, wa izzu sultani tuqa, izza ta takawa, fa huwa al-muta'u, ya ce shi ake bi, wa laysa za sultani, alhali kuma ba wai mulki gare shi ba. To har kullum ilimi kimanta shi ake. Idan mutane suka kimanta kai mai karantaswar, kai sai ka kimanta shi, ka san wahalar da ka sha wajen neman sa, ka san ka ci kanzo, ka san ka kwana a waje, ka san ruwa ya ma duka, ka san an raba ka da iyayenka shekara 3 ba gansu ba, kowa ya more da uwa da uba, kai kuma ka sha fama da maraici tsawon lokaci. A wannan ko bayan lokacin ka zo zaka amfanar, sai kuma ne zo haka kawai garan gatsam zai fa'idanta kuma haka kawai ba tsari ba ladabi ba da'a, kai kuma sai ka ƙyale shi, ka ukubarsa shine ka haramta masa shi. Shine Imamu Sha'bi ke cewa haqqul fa'idati alla tusaqa illa limubtaghiha. Yace haƙƙin ilimi ne kar ka bayar sai ga wanda yake kishirwarsa kuma yayi ladabi wajen karɓarsa. Idan mutum ya zo garan gatsam, in ma ka bashi ansa din sai ka bashi rabin ansa ka manta da shi, me sai me. Amma idan mutum ya tambaye ka tambayar da kana so kai kanka abin wallahi riban ka ce ka tambaye malami lokacin da yake cikin nishaɗi, saboda sai baka fa'idoji da yawa wanda in ka zaka je ka bincike baka san inda zaka leko su ba. Amma in kai garan gatsam sai a da Allah barni wata ce akar makalla yar kaɗan ce, a da Allah a wallahi yanzu yanzu nan, to sai baka kai ma yanzu yanzu nan ire gutsura maka, ba wata fa'ida ka tafi haka. Duk ba mu gane wannan ba. Saboda haka dan Allah a kiyaye. Wa alaikum salam. Na tabbatar taliki zaka yi, na tabbatar taliki zaka yi. An so sama inda yake ba kai kai ne da ba kai. Faɗi mu ji.
Irin wannan gaskiya haka da ke
Eh, bana san kai shigo ba. Eh?
Irin wannan bayani da kai akan irin wannan, wallahi haka da ke yi kusan kullum da ya buɗe baki zai kalma in dai ta shafi Qur'ani to sharaf sai a ya dinga abin nan, to ba yadda zai yi.
Gaskiya wannan rashin da'a ne, wallahi tallahi ba shine da'a ba.
Lura da akasarin irin waɗannan gaskiya ba ina nufin cin fuska ko ba. Gaskiya akasarin masu irin wannan to dama asalan ba su da ladabi na akasarin karatu su dama ya tashi a gaskiya.
Da Malam Dr. Ahmad ke yi zai ji cewa lalle yana gama da irin wannan karan tsayen da ya dan binciko aya sai yiwu a tafi. Kuma yanzu da aka fara kasan da ana sahih Bukhari ba magana wannan sahihi ne wannan da'ifi ne, amma da aka fara sunan Tirmidhi akwai wanda zai yi muzakara, akwai wanda zo karatun nan na Malam Abdul Wahab su ji an ce hadisi kaza kaza ne, dama sun jabiro eh an ce da'ifi ne, sai su je can gurin suna gaba a wajen malam, jira suke malam ya dawo ya shiru sai su yi dariya, da'ifi ne fa. Shi ya riga su ganin da'ifin ne, amma ba lalle ne sai ya faɗa ba saboda wata hikima ta karantarsuwa, taron da yake tare da shi da kuma dubban mutanen da suke ji a talabijin da rediyo, ko da abu da'ifi ne akwai lokacin da zaka shigar da shi, ba kamar kai yadda kawai zaka haɗu kai da abokin ka ce da'ifi ba ne kawai kai shiru.
Sai an tace maganganu, ba wai gaggawa ake ba ta fuskar ilimi. Wai yanzu idan ka gano cewa malam yayi kuskure, to sai aka naɗa ka sarkin malamai kai daga nan kuwa har yanzu fa shi yana nan a malam ɗinsa, kai kuma kana nan a yadda kake. Gobe ka sake koma ka gano yayi kuskure, ka zo ka gano nayi kuskure, ka zo ka gano malam Abdulwahab yayi kuskure, ka gano malam wani yayi kuskure. Daga nan dai kai dai ba za ka naɗa ka sarkin malamai ba, kana nan a yadda kake, kuma ba abin da za ka ƙara kanka da shi sai ci baya. Ai ya ishi mutum alfahari ka gano to yau da yayi kuskure ɗaya, sauran da abin da ya faɗa menene? To idan ka tashi shiran magana sai dai ka faɗi wannan kuskuren, ba za ka faɗi wannan daidai din ba kuma. Yanzu akwai adalci a wannan? Babu adalci a wannan. Ko ba lalle ba ne shi malami idan aka ce mutum na karantarwa, dama bai san komai ba fa, ya san wani ɓangare ne na karantarwa, baka cewa ya san kowane sako na ilimi. Imam Malik ibn Anas yake cewa akwai malamin da nake zuwa wurinsa karatu tun daga azhar, ai tun daga safe har akai kusan azhar ina karatu a wurinsa. Yace ba na rubuta hadisi ko ɗaya dan na san shi ba malamin hadisi ba ne. Yace amma abin da nake koyo a wurinsa hikimar wa'azi da takawa. Yace amma hadisi ba zan karɓa ba. Rashin saninsa da hadisi bai sa ya munana masa ba ko ya zage shi ba, kuma kullum sai ya je. Yace abin da nake koya hikimar wa'azi da takawa. Yace in ka kalli siffar shi kai da ganin shi kaga ta ki bawan Allah. Yace amma hadisi ko ɗaya ba zan rubuta ba a wajensa. Kowanne akwai abin da zaka ɗauka a wajensa. Sai ga mutum ya tara fannoni daban-daban, ka karu da wannan fannin, ka karu da wannan fannin, ka karu da wannan. In kuskuren sa na can gurin ya ce kuma yasa zai haramta maka sauran ɓangarorin, ai kai hasara, kai ne kai hasara ba shi ba. To da haka dole ne ɗaliban ilimi sai ana bin abin sannu, ba garaje ake ba, gaggawa ake ba, ba a garaje, ba a gaggawa, kuma dole sai an ba abu bisa ga da'a, bisa ga tsari da sauransu. Sai ga Allah ya sanya maka albarkan ilimi cikin kankanin lokaci ka fahimci abu mai yawa. Amma da zaran ka ga kai abin da kake buƙata, wane ya kuskure, wane, to sai ya zanto yanzu ka dana ma bibitan alkhairin sa sama da yadda kake bibitan mai kuskuren sa. To kuma wannan kuskuren kai ka gano kuskure ne tun kafin ka je, da ka je kuma shi kake jira ya faɗa, duk abin da yake faɗa na alheri baya kama kwakwalwarka, sai lokacin da ya zo wajen da ya kuskure sai kai dariya, ya yi kuskure ka more. To kaga baka karu ba kenan kai a wannan wurin, dan ka gano kuskuren sa ne dama can, kuma abu ne da ka sani kafin ka je. Sabon ababen da ya daidai kuma dama kai zuciyarka ba ta da istidadi na ta karɓe su. To sai zanto hasara kai a cikin neman ilimin ka. Akwai sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko, yan kwamiti idan sun tashi na wannan masallaci kamar yadda aka faɗa za su yi taro a yau, wanda aka ranto sunayensu gaba ɗaya ana da bukatan taro a nan a farfajiyar masallaci bayan an tashi. Ko Malam Abdullahi ya ce a faɗa babu uzuri, ba gabatar da hanzari ko uzuri, kuma shi ma gashi ya zo ma a sahun gaba yanzu haka. Sannan na biyu kuma, idan Allah ya kai mu gobe akwai lakca da aka ce za a gabatar bayan sallar isha'i ne, bayan sallar isha'i, wanda za a yi ta ne a Kawon Kudu, wato a gobe Litinin kenan. Lokaci shine bayan sallar isha'i, Kawon Kudu. Wanda zai gabatar da lakcar sai Malam Abdulwahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Ni kuma zan yi masa rakiya wajen gabatar da lakcar kenan. Sannan kuma jibi idan Allah ya kai mu, shi ma bayan sallar isha'i, wato bayan mun kammala karatun sifar salatin nabi a nan gurin, za a je Rijiyar Lemo, wannan walima ce za a gabatar. Shi kuma waɗanda ake sa ran za su yi bayani a wajen akwai Malam Yakubu Musa daga Katsina, akwai Malam Abdullahi Pakistan, limamin masallacin Tudun Murtala, akwai Malam Abdulwahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, sai kuma ni mai gabatarwa bayan sallar isha'i kenan. To amma dai an san dai mun faɗakar walima daban wa'azi daban ko? Mu dai za mu je walima, saboda haka sai a tanadi ababen da yake na kayan tande-tande da lashe-lashe. Wannan sunnar ta walima dole sai an matsa an rayar da ita. Kar a je a yi ta wa'azi har 12 ko mutane su dawo gida suna jin yunwa. Walima za mu je a fara cin girki a koshi, sannan kuma wanda yake sai ji wa'azi sai ya tsaya saurara. Wannan shine gaskiyar labari. Jibi idan Allah ya mu a Rijiyar Lemo. An ce layin yan samoga, Rijiyar Lemo layin yan samoga, haka aka rubuta. Ina ji idan an tashi da karatun jibi sa ƙara kwatance sosai ga wanda bai san layin yan samoga ba. Assalamu alaikum.